Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu rahotanni kan al'amuran da suke wakana a wani gagarumin taro da ke ƙasar Rasha wanda yake wakana, wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya haɗa wannan taro a Sochi da ke kudancin ƙasar Rashan, inda a yau dai Putin ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da ba da goyon baya ga ƙasashen Afirka don haɓaka tattalin arziki da kuma tsaro, tare da magance dukkan wasu fatara da take fama a ƙasashen Afirkan. Vladimir Putin dai ya jaddada haka ne a cikin wannan taro da ake gudanarwa a ƙasar Rashan da ke Sochi a kudancin ƙasar kenan. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali da ma dai wasu rahotannin, musamman ma a ƙungiyar AES, dangance da wani gagarumin haɗaka da kuma taro da aka gana a cikin wannan mako da ya gabata tsakanin shugabannin rundunonin ƙasashen guda uku domin tabbatar da tsaro da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar. Da ma dai wasu daga cikin al'amura da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar, tare da kiraye-kiraye da wasu 'yan ƙasa suka yi akan wani gagarumin al'amari kamar yadda za ku ji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, sai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Nahiyar Afirka da Rasha wanda ke gudana a birnin Sochi da ƙasar ta gabashin Turai ke karɓar bakonci. Shugaba Vladimir Putin ya jaddada aniyar bayar da cikakken goyon baya ga nahiyar ta Afirka don kawar da matsalolin da suka addabe ta, ciki har da tsaro da ƙarancin abinci da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Hauwa Haliru Gwarzo ta haɗa mana rahoton.
A ganawar da ya yi da wakilan ƙasashen Afirka a birnin Sochi, shugaba Putin ya yi alƙawarin bayar da cikakken goyon baya ga nahiyar domin ganin ta tsaya da kafafunta. Yayin da ƙasashen yammacin duniya suka juya wa Rashin baya saboda yaƙin da take yi a Ukraine, ƙasar ta yi ƙoƙarin gina sabbin alaƙa da yankin Asia, Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya, tare da yunƙurin yaƙi da abin da ta kira mamayar da ƙasashen duniya ke yi wa yankunanta. A jawabinsa da ministan harkokin wajen ƙasar ya gabatar ga sauran ministocin harkokin waje da manyan jami'ai da suka halarci taron, Putin ya ce ƙasar su za ta ci gaba da bayar da cikakken goyon baya ga ƙawayensu na Afirka a ɓangarori daban-daban. Wannan taro dai wata dama ce ga Rasha wajen cimma muradinta na ƙara ƙulla dangantaka tsakaninta da ƙasashen Afirka, wanda ake zuwa bayan da ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS ta gudanar da nata a watan jiya. Rasha dai ta kasance cikin ƙasashen da ke taka rawar gani a Afirka tun lokacin da take tarayyar Soviet, kuma ta ci gaba da inganta tasirinta a nahiyar cikin 'yan shekarun nan.
Inda manyan hafsoshin sojojin ƙasashen Sahel ɗin waɗanda suka hada da Mali da Burkina Faso da Niger suka yi wata ganawa da zimmar kammalawa da kuma tabbatar da daftarin shirin tsaro. Sakamakon aikin da aka yi na tsawon kwanaki 2 a Bamako ya ba da damar samar da wani kundi na ayyukan haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci da barazanar tsaro a yankin. Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron da aka yi ƙarƙashin jagorancin babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Mali, Janar Umar Diarra, ya kuma haɗa ƙwararrun sojoji da manyan hafsoshin soja da daraktocin ayyuka na ƙasashen uku. Shirin da ke nuna mahimmancin matakin da aka kai na ƙarfafa haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe domin tsaron yanki. Sai dai a cewar masana kan harkokin tsaron a Nijar irin su Muhammad Murtala, tunani ne mai zurfi musamman kan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci a yankin aka yi.
Tunani ne aka yi mai zurfi, mai ma'ana, wanda duk abin da za a yi shi kawai ba a tashi kaya ba a ce haka bara a faɗa shi, dole sai an yi tsari, sai an yi ce wannan abu ga yadda ya kamata a yi shi, ga lokacin da ya kamata a yi shi, ga kuɗin da ya kamata a sa, ga irin matakan da ya kamata a ɗauka. To shi ne wannan plan d'action ɗin. Muna tsammanin in dai aka tsaida shi, aka tsaya aka tunda muna je masu ilimi, masu nazari a cikin soja, ƙwararru wanda suka san sha'anin tsaro, da su tsaya su tsayin daka su yi tunani kuma su yi kasafi mai inganci wanda zai ba mu damar cin galaba a bisa kan wannan sha'ani da na tsaro da ya dame mu a cikin ƙasashenmu na haɗin gwiwa AES.
Janar Umar Diarra ya tabbatar da cewa wannan aikin na da nufin karfafawa da kuma farfado da haɗin gwiwar da aka riga aka samu a tsakanin ƙasashen ƙungiyar na AES. A cewarsa, wannan shiri na haɗa kai Wajen yaƙi da ta'addanci wani muhimmin mataki ne na warware ƙalubalen tsaro ta yadda za a samar da hanyar samun ci gaba mai ma'ana da kuma haɗa kan al'ummomi. Ko da yake Abdulnasir Saidu, wani ɗan farar hula a Yamai, na da yaƙinin cewa haɗuwar na haifar da alheri a sakamakon yaƙin da ƙasashen ke yi da ta'addanci.
Shi wannan haɗuwar da kuke gani ana gani wanda kuke gani ne. Ya akwai abubuwa dama da an daɗe ana yi tare wanda ai ba dole ne sai to an yi bayanin a ce mutane yau su jawo koko da ba. Akwai abubuwa na sirri da dama wanda muke gani tsakankanin ƙasashen guda uku wanda ba a bayyana da su. Kenan dole ne in akwai lokacin da ya kamata a ce su haɗu na mutum da mutum za su haɗuwa. Akwai kuma abubuwa da suke yi da tun da duniya ta ci gaba, akwai ranyo da suke iya yi ta kai tsaye ta yi hanyoyi da dama wanda za su yi in abun gaugawa ne su tattauna. Na akwai abin da ya cancanta dole sai an haɗu wuri guda kuma a yi shi, za su zo su yi shi. Wannan ina ganin yana cikin salon tahiya da ke da kwai. Kuma ni na yi imani kuma mutane da dama sun yi imani haɗin gwiwa ƙasashen gana mu guda uku ya ba da dama an samu ci gaba ƙwarai ba kaɗan ba bisa tahiyya da harkokin ta'addanci.
Aiwatar da wannan aiki yana nufin muhimmin mataki ga ƙasashen na AES waɗanda ke fuskantar hare-hare masu jihadi da akai-akai ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarfafa haɗin gwiwarsu har ma da aza harsashen tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da ke da muhimmanci wajen al'ummomin yankin da dunƙulewar shi da kuma ikon al'ummar da ke fuskantar barazana.
Asusun bada lamani na IMF ya ce tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ya karu da kashi 8.8% a wannan shekara da muke ta 2024. Shugaban tawagar IMF Antonio David shi ya bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kai a Nijar cikin ƙarshen mako. Dr. Musa Mamadu Kallamu masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Abubakar Adamu da ke Agadas a jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci game da wannan cigaba.
Al'ummar Nijar 80% da noma da kiwo ne suka dogara. Allah ya ba su ruwa masu albarka kuma abinci ya kai wa da aka son shi ko ina. To wannan yana ƙara ma tattalin arzikinmu ƙarfi. Shi ma man fetur ka san an yi wani lokaci shi ma an samu ɗan cikas da ƙasa tsakaninmu da ƙasa maƙwabcinmu. Mun samu mun ciwo shi ma wannan matsala. Ana sa shi cikin yana kai bakin ruwa ana cika ana kai ana saida bisa kasuwar duniya. Masana da suka kasahi tun kafin a samu waɗannan matsaloli an yi tamashi kai inci 10.6. Ne insha Allahu kun san akwai wasu kurakurai da gwamnati yana nan yana fama da su. Zancen harkar 'yan ta'adda, zancen gyare-gyare wurare da ruwa suka yi ɓanna, waɗanda su ya sa yalla ba mu kai ga inci 10 kin nan da ɗigo shida ba. Insha Allah in komai ya tafi daidai kawa ci gaban tattalin arziki ne na yanzu ƙasashe Afirka, gaskiya Nijar tana da matsayi na gaba-gaba.
Masanin tattalin arziki Dr. Musa Muhammadu Kallamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na Nijar. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatar kowa da kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Yau za mu kawo wata maganar da za mu laka ma suna da cewar an makaranta ku falka. Yau za mu yi magana an bisa ɓangaren ɗalibanmu na Nijar waɗanda ke makarantar boko kowace iri tsakanin mata da maza. Kenan wannan kira ne gare su wanda za mu yi a matsayinmu na 'yan Nijar waɗanda ke kishin Nijar. An makaranta da mene ce ku halka. An makaranta ku halka. Kuma yau in kun kai la'akari babu ƙasar da ta ci gaba idan babu ma'ilmanta. Babu ƙasar da za ta tashi ta ce za ta yi yaƙi da wata ƙasa da zaran ba ta da ma'ilmanta, babar da za ta wannan. Kenan ilimi jigon rayuwa ne. A cikin addinin musulunci ma aka ce ka nemi ilimi iyakacin abin da ka iya. Kenan shi yasa za mu dawo ga an makarantar mu na Nijar su halka. Don ekol ta tashi kuma na san kowa yanzu ya yi kwana 2 ko 3 da ya koma bakin neman ilimi. To ya kasance cewar wannan ilimi hanyoyin neman shi abin bata su yana nan tare da ku kuma ilminta ko kuma masu neman ilimi.
Yau za a samu ma'an makaranta za su haɗu cikin makaranta tsakanin mata da maza, amma ba wai makarantar ta kai su ba. Za su mai da ɓangaren su ɓangaren soyayya. Abin da ya fi addaba ƙasashe yanzu ya ruguje su. Kenan alfoke idan aka ce yau an shiga cikin aji ko kuma za a je a yi makarantar, to mutum ya sa kishin shi cewar shin shi menene zai hito, ya sa kishin shi cewar ƙasar shi ce yake son ya inganta, ƙasar shi ce yake son ya yi karatun da zai kare ta ga an ta'adda, ƙasar shi ce zai yi karatu akan cewar zai fito wani matsayi domin me ya kare ƙasar shi da waɗanda suke da wannan matsayi a wata ƙasa suna da ilimin za su wazuka su yaudare shi. Kenan ma'ilmantanmu na Nijar, kuma da hankali ɓangaren ba da ilimi. A tunanina shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawo maganar cewar a inganta ilimi. Kenan shi ya samu ma za mu yi amfani da wannan kalmar tashi, za mu yi kira ga an makaranta. An makaranta ku rage soyayya. An makaranta ku mai da hankalinku ɓangaren cewar ku yanzu yaƙi ke gabanku, kuma yaƙi ba wai yaƙi na ilimi ba kaɗai. Ya za a yi ma mayaƙin ka ci galaba a kan shi, wannan ma wani ilimi ne. Ya za a yi ka samo abin da za ka kare kanka ba tare da an zaka an maka ta'addanci ba, wannan ma yana cikin ilimi. Ya za a yi ka ƙirƙiro abin da za ka ci gaba cikin ƙasarka? Ya za a yi ka samu ilimin da za ka yi ko kuma wanda za ka sarrafa wani abu wanda an ƙasarka za su yi alfahari da kai a matsayinka na ɗan ƙasa, yana cikin ilimi. Idan muka koma kuma ɓangaren waɗanda ba su yi karatu ba, su ma akwai wani abu wanda ɗan tattare da su. Kenan an makaranta su ma ku bar raina su, domin akwai wanda ya yawon duniya daga cikinsu. Duk karatunka zai kawo ma kai abin da za ka rubuta, kenan ya taimake ka. Kuma shi ya gano a zahirci, kai kuma ka gani bisa fefa. To abin da ya kamata ku yi, ku riƙe junanku. Gakka yi sake da ilimin shi, shi iya kawo kai ne za ka sarrafa saboda ku ci gaba. Kai kuma iya kawo gakka yaudare shi dan bai karantawa. Kenan abin da za ku sa garanku shine kishin ƙasarku. Idan ya kasance manufarku guda, to duk abin da za a kawo wa guda ne, kuma duk abin da za a kawo kariya ne ga wannan manufar. Sai ku buga misali da AES. Yare ba ɗaya ba ne, amma dan manufar tana ɗaya. Kenan dan haka ake tunanin cewar in Allah ya yarda za a cimma gurin da ake buƙata. Kenan shine nake kenan ku buga misali CIS, yare ba ɗaya ba ne, amma tabi'u da matsalar suka zamanto ɗaya, kenan maganin su ɗaya ne. Kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan su. Kenan za mu tsaya da nan, muna kira ga waɗanda ke ba da ilimi su ma su kula, su sa tsoron Allah daga cikin rayuwarsu, kuma su tsara tsoron Allah daga cikin ayyukansu, su ba ministar ta ilimi haɗin kai domin kawo matsalar rashin ilimi a Nijar. Kuma duk wanda yake da kuzari akan yana iya karatu ko kuma Allah ya bashi ikon hazaƙa, a kula da shi. Wannan kuma da bai da hazaƙa a mai wa'azi, a ganar da shi ta hanyoyin da za shi yi hazaƙa har ta kai shi ma gobe ya kira wani. Wannan duka yara ta ga waɗanda ke ba da ilimi. Kenan kula da juna da kuma kula da matsalolin da ke taɓarɓarewa a ƙasanmu, akwai abin da ya ƙawata cikin makarantu shi ma a rage shi. Akwai wa'ansu tsalle-tsalle, yau a ce an sai mace wando wai don ta yi tumaye-tumaye, ya kasance kuma gaban maza, gaban wa'anda ke ba da ilimin da kansu. Kenan an rage ma tarbiyya ƙarfi.
Nan a kula da wannan ɓangare, kira muke nan ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya sa hankalin shi da Allah ya bashi, ya kuma har yo ƙarfafa ma ministar ta ilimi ta zo ta yi magana akan hakan. Don akwai abin da ya ƙawata a kula da shi cikin ba da ilimin ma, saboda ilimi ya kasance yana da tarbiyya daga cikin shi. Saboda yawancin an makarantunmu ga ilimi, amma kuma har yau akwai ƙarancin addini. In nace ƙarancin addini, ba wai mutum ba musulmi ba ne, baya aiki da dokokin da musulunci ya gindaya. Kenan yana kawo shi ma gobe ya ɗauki tunanin Yahudawa, ya kasance abin da malamai sun ka zaka da shi, shi kwata-kwata baya shiga kan shi dangance da abubuwan da Allah ya ce a kiyaye da kuma wanda Allah ya ce a yi.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.